To fa, gwamnatin Najeriya na ƙoƙarin tilasta wa 'yan ƙasar fitowa yin zaɓe ko kuma horo da zuwa gidan kaso. Sai dai kafin nan akwai wasu dalilai da dama da suke hana matasa da dama fita yin zaɓe. A hasashen abu na farko, na daga cikin dalilan da ke hana matasa fita yin zaɓe shine rashin amincewa da tsarin siyasa. Da dama daga cikin matasa na ganin ƙuri'unsu ba su da tasiri gurin canza wadda ba sa so daga kan kujera saboda zargi na maguɗi da kuma rashin gaskiya da ake yi a zaɓe. Akwai matsala ta ilimi game da yadda tsarin siyasa ke aiki. Da dama daga cikin matasa ba su da fahimta akan haƙƙinsu da kuma yadda za su yi rijista ko kaɗa ƙuri'a. Abu na uku shine wasu matasa ba su da ƙarfin halin fita yin zaɓe saboda fafutukar rayuwa da kuma neman abinci. Zaɓe baya ɗaya daga cikin ababen da suke da muhimmanci a gurinsu. Abu na huɗu, akwai tsoron tashin hankali ko rikici ko farmakin 'yan daban siyasa, musamman a ranar zaɓe. Wannan na daga cikin dalilin da ke hana matasa da dama fitowa yin zaɓen. Abu na biyar, rashin ƙwarin gwiwa. Wasu matasan na ganin cewa 'yan takarar da suka fito ba su cancanci samun marawar baya daga gare su ba, ko kuma manufofin 'yan takarar bai yi daidai da ra'ayinsu ba. Wannan na daga cikin dalili da shi ma yake hana matasa da dama fita yin zaɓe. Abu na shida, rashin cikakken tsari mai sauƙi wajen kaɗa ƙuri'a ko kuma wajen yin rijistar katin zaɓe. Wasu yankuna na da matuƙar wahala samun katin zaɓe a gare su. Wannan na daga cikin dalilin da yake sa su haƙura da yin zaɓen ma baki ɗaya. Idan akwai ɗaya daga cikin dalilan da bamu ƙirgo ba, kana matashi, iya ɗaya daga kuma cikin dalilan da yake hana ka fita yin zaɓe, ku sa mana a comment section.